Bismillahirrahmanirrahim. Ahalina kashi na shida. Cikin wani irin matsanancin fushi Anisa ta shiga ɗakinta, tana mai tunanin abin da za ta yi ta kawo ƙarshen dukkansu. Kar ma a ce Nadiya, wadda a kullum ita ke shiga mata hanci da ƙudindini. Wayar ta cino, ta danna namban hajiyarta. Tana ɗagawa ta ce, "Uwar ɗakina, ina buƙatan Didi Toro." Cikin mamaki Hajiya ta ce, "Me kuma zaki da Didi Toro? Tell me ba abin da nake tunani bane ba ke cikin zuciyarki." Ya karamar dariya ta yi da ta fahimci inda maganar ta nufa, ta ce, "Trust me, ba zan taɓa committing suicide ba. But ina son datsa numfashin wasu ne. Yau za a yi babbar mutuwa a gidan Faki. Ina son a yi musu mutuwar da za su tarwatse su ɗaiɗaice. Shi yasa nake neman wani killer poison ɗin da a hannunki wanda zan yi amfani da shi na datsa numfashin Umaima Faki. Saboda ita ce mutum mafi girma a cikin waɗanda suka ba wa mahaifiyata gudunmawar baƙin ciki. Don haka dole na yi amfani da ita wajen ba ma iyalanta dafin da suka bani tit for tat. Sannan bayan haka a hankali kuma ina jikinsu, bayan ukunta ‘yan ukunta zan kuma kashe su suma. In kunna musu wuta cikin dare, kowa na gidan ya mutu. Yana ɗaya daga cikin babban dalilin da suka saka na ƙi yarda ya kai ni gidansa. Dan Allah ki yi min delivery nashi." Dan shiru uwar ɗakin nata ta kana ta ce, "Shikenan Anisa. Inda kin ji zuciyarki ta gamsu da hakan, just do it. Finish everything ki dawo, the house need you around." Murmushi ta bayan ta gama wayar, ta kalli Mahmud ta ce, "I'm sorry, amma bana tunanin kai ma za ka yi escaping wannan fate ɗin, domin a guri na amfaninka ya ƙare. So lokacin da gidan nan zai cuta, ka yi haƙuri, don kana ɗaya daga cikin abincinta." Kamar yaron ya san me take faɗa ya saka kuka. Sai da ya mai isassa kana ta ɗauke sa ta fara basa nono, tana mai faɗin sadaka. Ko minti 30 Anisa bata gama yi da yin wayar da take da sasin police guy ɗin da Nadiya ta ba mu aikin a ɓoye. Ya tura mata da recording ɗin yana mai faɗin, "Nadi, wannan enough evidence ne da zai kai ta prison." Dan murmushi ta kana ta ce, "Sasin, my guy, calm down. Za mu kama Anisa and kai ma na san you are eager. Amma ka san me nake so? So nake ya zama wani mun kama ta a act ɗin yadda ba za ta taɓa escaping ba. Kai dai ka ci gaba da min da monitoring wayarta. Na gode sosai, I'm glad I have a friend like you." Bayan sun gama wayar ta sake sauraron wayar da Anisa ɗin ta yi. Tana mai jinjina rashin imani irin na Anisa, da ba ta da niyyar tunani na biyu wajen halaka 'yan gidan da jaririn da ta haifa da cikinta. Lallai rashin imaninta ya kai wani matakin da babu mai saka ta ta bari. Amma wani abu da ta rasa mai bata amsa shine yadda Anisa ke ikirarin za ta kashe mami kamar yadda ta ji su ma su ji. Shin wani abu ne suka yi mata har haka da har take neman rayuwar kowa a gidan? Ta san babu wani mai bata a wannan amsar in dai ba ta je ta tunkari iyayensu ba. Domin yadda ta fahimci wani abu da ya shiga tsakanin mahaifiyarta ne da iyayensu. Wayar da ta ciro tana mai ƙara kiran guy ɗin da ke mata bincike. Yana ɗauka ta ce, "About Anisa, ina son ka yi min bincike sosai akan mahaifiyarta Samira." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Abin da nake son kiranki a kai kenan. Binciken da muka yi, mahaifiyarta Samira tana da tsohuwar alaƙa da parents ɗinki. Wanda a binciken da muka yi ma har mun gano a baya ita mahaifiyar Anisa ta so Dr. Imam Faki, wanda akwai wani scandal da ya taɓa faruwa wanda a da kamar da ita, but I'm not sure, amma dai main abin da yake akwai shine mun samu babban labari akan shigar Anisa gidan wanda fansa ce ta mutuwar mahaifiyarta, wanda ta tangan sasa dalilin Dr. Imam da Umaima ne." Dan shiru ta tana mai son tuna wannan Samiran, wanda duk inda hankalinta ya tafi ta kasa tunawa. Amma ta san tabbas a bakin iyayenta za ta ji, wanda ya kamata a ce tuntuni sun san me ke faruwa. Lokacin lunch na yi, kamar yadda ta yi wa Papa alkawari, kai tsaye restaurant ɗin da ta saba ordering ta yi ordering sushi. Kai tsaye asibitin nasu ta tafi, tana mai jin wani irin daɗi kas jikinta ya bata, lallai ƙarshen Anisa ya zo a gidansu. Ita ta fara zuwa kai tsaye bayan an shaida mata Dr. Faki na last floor, ta danna floor ɗin bayan shigar ta elevator, wanda shi ne zai kai ta inda asibitin ya mallaki falo da ɗaki. Soyayyar iyayenta na burge ta, wanda sau da dama take kwaɗayin samun masoyi kamar Papa wanda yake mutuwar son mamansu. Duk da akan samu tsabani tsakanin ma'aurata, amma nasu ba shi da yawa saboda sun fahimci junansu sosai. Evans ne ya faɗo mata, tun saƙon da ya tura mata bai sake kiranta ba, ko tura mata wani saƙon, wanda wani lokacin takan ji abin a ranta, amma sai ta danne tana addu'an Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Knocking ta a bakin ƙofa, bayan isar ta izini aka bata ta shigo. Zaune tarar da Papa kan couch da system assist a cinyansa, yana ganin ta ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Ashe dai princess ɗin Papa daga saki za ta kawo masa sushi." Zama ta kusa da shi ta ce, "Papa is my bae before anyone else. Dole na bar komai na kawo mishi sushi. I remember na ce maka yau akwai surprise party a asibitin nan." Bude masa takeaway ɗin tana mai sake faɗin, "Yes Papa, maza ka ci kar mama ta zo ta saka maka rai."
Ita ma ga nata ai, amma idan ta zo naka za ta sa wa ido. Dariya ya ce, "Wannan haka yake, princess ɗin Papa, bismillah." Yana kai bakinsa mami na buɗe ƙofa tana mai faɗin, "Honey, it's lunch time, lunch time, am na maka favorite ɗinka." Dago kai sai dan kallonsa, amma idanunta ya sauka kan Nadiya. Sannan gogonta wanda yake faman aikin aika sushi baki. Karamar dariya ta ce, "A ba za ka ji fave ɗin ba tunda favorite daughter ɗinka ta kawo maka favorite sushi ɗinka." Zama ta kan couch na mutum ɗaya ta ce, "What's the occasion?" Kafin Nadiya ta yi magana suka ji knocking bakin ƙofa. Dan kallon Papa mami ta yi ko shi ake nema, amma kuma no workers is allowed here. Ta fi tunanin na gida ne, don haka ta ce, "Yes, come in." Namir da Abdullah ne suka shigo, su ma hannun su ɗauke da take away. Kallon su mami ta ce, "Menene yau babban occasion ɗin yau da dukkan kuka baro aikin ku kuka zo nan?" Zama suka inda Namir ke faɗin, "Mami, yaushe rabon da mu yi having lunch tare, so we decided yau mu baku surprise. Sannan at the same time na sake tabbatar muku da cewa ban yi disappointing ɗinku ba." Kamar ƙaramar envelope ya ajiye kan center table ɗin da ke kusa da mami. Kallon envelope ɗin ta yi tana mai ɗauke idanunta tana kallon su. Babu wanda ya san me take ɗauke da shi cikin ɗakin. Nan ko su Nadiya bai sanar ma da maganar takardar ba. Da mamaki mami ta karanta result ɗin DNA wanda ke ɗauke da sunan Namir da na Mahmud. Sannan a result ɗin da take kallo yana mai shaida mata cewa babu wani abu na jini da Namir da Mahmud suka haɗa. Ada result ɗin ta tana mai murmusawa ta ce, "Papa, wai mu Namir zai mai da ƙananan yara a wannan stage ɗin." Mika masa takardar ta wanda ya gama dubawa ta ga ya washe haƙoransa. Cike da farin ciki yana mai faɗin, "Alhamdulillah. Kina kalla mami, dama ki san an ce Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba." Dan ƙaramin murmushi mami ta ce, "Papa, ban yadda wannan result ɗin gaske ba ne ba. 'Cause result ɗin farko da aka yi bana tunanin akwai wani mistake saboda a cikin asibitin nan aka yi sa. And bana tuna lokacin akwai mai guts ɗin da zai sake results ɗin, which I'm sure ya je ya yi faking nasa ne. So Namir, mun san kayi mana ba daidai ba. An bai mun yi alfahari da haka ba, but please ka daina ƙoƙarin danna wannan laifin naka. It won't work." Idan kuma na ce miki mami ba ƙarya yake ba sannan na baki hujjoji fa? Na san ni ma zaki ce na haɗa ne. Ba san amma ya je ya sake wani DNA ɗin ba, amma na yi imani da Allah ba ƙarya sakamakon sa yake ba. Saboda mami, Anisa is not who we thought she is. Yarinyar nan is an assassin, ta zo gidanmu ne don ɗaukar fansa. Anisa tana using Hamma ne don ci maku ke da Papa. Da mamaki Papa ya ce, "Mu kuma?" Kada kai Nadiya ta ce, "Eh Papa, Anisa yarinya wata Samira ce wadda a binciken da na yi nake sanin cewa kuna da alaka da ita tsohuwa. Sannan Anisa ta zo gidanmu ne don ɗaukar fansa mutuwar mahaifiyarta Samira ɗin. And yarinyar nan is a snake. Tana ƙarƙashin wata ƙungiya da ke ba da kwangilar kisa wanda a magana da nake muku ta kashe wajen 25 people on a mission. Sannan she was a stripper a New York and a drug dealer. Ta je gidan yari ba ma na ƙasar nan kaɗai ba. Yadda zan faɗa muku ya wuce nan, tana da hatsari sosai. Ba dan na tsane ta ba ne ya saka nake making up zance na. Na san mami za ta iya cewa haka. Yana da evidence mai kyau, sannan magana da nake muku a yanzu, yau da daddare tana da mission na kashe mami, wanda a wayarta da na sa aka bibiya ta yi mentioning wani poison wanda ke kisa nan take. She's going to use it on you, mami. Sannan bayan nan za ta saka wa gidan wuta ta kona kowa har da Mahmud. A zabure Papa ya ce, "Kina so ki ce min ta zo don kashe min mata? Shine take using iyalina? Tabbas ta yi babban ganganci wanda sai ta yi dama ba ta yi ba." Waya sai ya ɗauka yana mai faɗin, "Yaya, ya ma za a yi mu kasa fahimtar wani abu har ta zo gidan mu ƙarƙashin roof ɗina tana son kashe iyalina? Ban taɓa tunanin rashin ɗa'a irin na Samira zai taɓa ahalina a yanzu ba. How on earth zaka sa ma yaranka mentality na ɗaukar fansa wanda na san ita ce sila? Me ma aka yi na ɗaukar fansa?" Kama hannun Papa Nadiya ta ce, "Papa, yadda zan faɗa maka wannan shiɗani yarinyan ya wuce. 'Cause akwai manyan da ke goya musu baya. Babban damuwar mu kuma a nan shine ta yadda za mu cire ta a rayuwar babu wanda ya ji ko da ciwo. Yadda ta using ɗin mu, kamata ya mu cin mata mu taba ta, ita ma mu yi amfani da ita wajen kama ta dumu-dumu. A na riga na yi involving SWAT. Na san kuma dole za ta shiga hannu, muna jira kawai ta yi mistake ne, wanda I'm very sure za ta yi yau da daddare. Ni ga Papa, wace ce ma Samira ɗin nan? Sannan me ya saka take son ɗaukar fansa akan ahalinmu?" Abdullah ya tambaya da kaguwa. Ajiyar zuciya Papa ya ce, "Tare muka yi secondary school har muka har zuwa jami'a da uncle ɗinku Kebi, mijin ƙanwata Afnan. Ni da shi mun kasance aminai ne, inda Samira ta shiga ciki muka dawo abu ɗaya. Ban san so na take ba, bayan kuma na sani na tabbatar masa babu wata batu tsakanina da ita. I thought ta haƙura muka ci gaba da zumunci, don har gidanmu tana zuwa ta yi kwanaki. Lokacin da na haɗu da mamanku a City Hospital na nuna ina son ta, 'cause babu wata ɗiya mace da nake ji a raina bayan ita har yanzu." Murmushi dukkansu suka yi. Cigabawa ya ce, "Lokacin da Samira ta bayyana it wasn't a nice thing. Na haɗuwar farko su da suka yi faɗa da maminku. Kasancewar maminku boss lady ce ya saka ta saka Samira a gurinta, inda dalilin da ya sa ta tsane ta kenan.
So bayan ta koma gidanmu, ta samu karbuwa gurin Nana kakata, wadda take ganin babu yadda za a yi na auri maminku saboda kawai ta yi aure uku, yara uku. Wannan damar Samira ta samu ta dinga yin amfani da Nana, wanda ta bamu ciwon kai bayan aure. Da ita makon Allah da na maminku, wanda ta yi play role ɗin da ban san ta iya ba, ta saka Samira confessing, wanda sai bayan shekaru masu yawa take faɗa min. A process ɗin kuma Nana ta juya baya ga Samira, wanda dalilin haka ya saka Samira shaƙe Nana ta faffasa mata baki. Affan ya saka aka kulle ta. Daga ƙarshe kuma aka yi freeing ɗinta, wanda bana cire ɗayan biyu shine dalilin da ya saka yarinyar ta zo, wanda na tabbata ta yi poisoning mata zuciya ne. Ni ban ma sake jin wani labari ba sai daga baya Kibi ki faɗa min ta yi aure. Shiru suka kafin Namir ya ce, yanzu ai an zo daidai gurin, sannan ya kamata a ce kamar da Nadiya ta faɗa, mi lambo mu kama ta cikin ruwan sanyi. Nadiya, za mu samu SWAT ɗin su yi surrounding gida a kama ta a act ɗin. Tafa hannu Abdullahi ya ce, so mission on. Yau Anisa za ta gane cewa ba kowane ahali za ka shiga ka ci galabar su kai tsaye ba, muddin suna tare da juna. Mu ɗin bata sani ba, tsintsiya ne maɗaurin mu ɗaya. Kallon mami da ta shiru Nadiya ce ta ce, mami, menene? Wata kwalla da ke shirin zubo mata ta goge ta ce, kawai ina farin cikin yadda kuka tsaya ma juna ne a lokacin da ni mahaifiyarku ido na suka rufe. Allah ya sani dama ina da doubts akan Anisa, domin ban taɓa jin santa ko da ɗaya ba a zuciyata. Amma dannewa nake gudun kar na zaɓi na cutar da ɗan wani bayan abin da ɗana yi. Ba da abin da zan ce illa Ubangiji ya saka muku da albarka, ya kula da bayanku da gabanku. Ni da iyayenku maza ba ɗaya ba, amma kuna masu ƙara tabbatar min da cikin ku ɗaya. Haka nake son ku ci gaba tsakaninku da ƙannanku, domin ku ne mudubin dubawarsu. Matsowa kusa da ita Nadiya ce ta rungume ta, inda Abdullah na ganin haka shi ma ya rungume ta. Murmushi Papa yana mai kallon Namir ya ce, kai ba za ka je ba ne? Ƙasa Namir ya da kansa ya murmushi kafin ya runguma Papa ya ce, ni kai zan ba wa hugs, Papa, it's been a long time, I really miss it. Tapping bayansa Papa ya ce, Allah ya maka albarka. A tare suka fito kowa da zuciya feskat. It's been a long time da suka yi having lunch tare a haka. A zaman har skyping suka yi da 'yan uku, wanda suke ji kamar su fito ta screen ɗin. Daga nan kowa ya kama hanya don komawa kan aikinsa. Iyayen nasu suka fara shiga gida. A falo suka tarar da Anisa, wadda ke zaune kamar tana zaman jiran su. Shina shigowa ta taso da farin cikinta, hannu ɗauke da Mamu, tana musu sannu da zuwa. Murmushin yaƙi mami ta lokacin da ta ga dining table a cike da kuloli. Kallon Anisa wadda ke bin idanunta da kallo ta kana ta ce, na ga dining ɗin nan a cike, wani irin abinci ne cooked ya yi? Cike da lalabin ƙarya Anisa ta ce, wallahi mami, ni ce, ina fatan ban laifi ba. Na ce ne bari na yi abinci yau ganin dukkan ku ba ku gida, da ƙyar Mahmud ya bar ni na gama, yana ta kukan missing grannies ɗinsa. Ƙarasa maganar ta tana mai miƙa ma mami Mahmud. Cike da tausayin yaron mami ke kallon sa, inda gefe guda kuma ta juya ta ga Papa yana takawa zuwa sashen sa. Dan wasa ta yi masa kana ta miƙa mata ta ce, bari na shiga na watsa ruwa. Na san kafin nan yaran sun dawo sai mu haɗu mu ci abincin baki ɗaya. Fara da murmushi Anisa sai lokacin da mami ta bar gurin ta ce, Allah sarki, yau zaki ci abincin surukarki wanda zai kai ki kushewa. Ba ma ke kaɗai ba, har da iyalanki. Tana wannan zaunen Sinadiya suka shigo su uku suna labari wanda ya ba su dariya. Kallonsa Anisa tai tana mai jin kamar ta harbe su a take ta huta. Gyara yanayin fuskanta ta yi da suka shigo ciki. Da yakinta ta nufi gurin su tana mai faɗin, oyoyo baby. Hannunsa ya ɗaga alamun dakatar da ita ce, kar ki fara wannan da ni, abeg. Kafin ta ce wani abu ya kama hanya da za ta sada shi da ɗakinsa. Abdallah na ganin haka shi ma ya kama gabansa. Nadiya ta juya za ta fi kenan ta ji an riƙo ta. Juya ta da mamaki tana kallon Anisa ta ce, lafiya dai ko? Killer smile Anisa ta yi mata ta ce, lafiya. Lafiyar ce kuma ta kawo haka. Babu abin da na tsana a rayuwata kamar ina yi wa mutum magana ya share ni. Amma tun da ya zama na mijina ne ya min haka, na yafe, za mu haɗu a other room. Amma ke kam ya kamata a ce kin zauna mun ɗan yi hira ta ƴan uwa. Ko ya kika ce? Gashi yau abinci ma na babbar suruka za mu ci. Na tabbata a baki maganar ta burge ki. Me zai hana ki rabu da ɗan arna ki kama na musulmai a yi a wuce gurin? Dan duk da ke ɗin saura ce. Hannun Nadiya ta saka a fuskar Mamu wanda ke lafa a hannunta ta ce, Allah sarki Mahmud, ina tausayin ka. Allah da ya baka numfashi insha Allah ba zai hufintar da kai ba. Dago da kallon ta kan Nadiya ta ce, na san ba lallai ki san wane ne mahaifinsa ba saboda irin adadin madadin mazan da kika bi. Dama da ƙarfin da kika saka wa wajen tsoma bakinki al'amura na shi da kika saka wajen nemo wa wannan yaron mahaifinsa ki basa idan shi ma ba dan iska ba ne irin ki. Kama bakinta ta ce, oops. Faɗa ma ɓata baki ne, ya haƙuri. Cikin wasu lokuta ƙanƙani na yi tunanin danganta ki da mutanen kirki. Na manta duk wanda ya kasance yana hulɗa da ke ɗan iska ne. Kafin Anisa ta damu damar cewa wani abu, Nadiya ta fara tafiya don barin gurin. Dan kai hannu ɗaya Anisa ta tana mai bin Nadiya da kallo, a zuciyarta tana mai Mai kwantar da kanta hankali. Da muddin ta bi Nadiya da zuciyarta ke ta farfasa ɗin nan, to za ta kashe ta, asirin ta kuma ya tonu. Don haka ta ba ma kanta haƙuri ta koma ɗaki dan shirin fitowa ita ma. Sakamakon to zazzaune kowa yake domin cin abincin da Anisa ta dafa, amma a zahiri kuwa dukkan su fargaba ce suke yi, dan ba za su ce ga wanda aka saka wa poison ɗin ba. Nadiya ce ta kalli Mami ta ce, "Mami, we are risking this, but I'm sure ba kowane abinci Anisa ta saka ma guba ba, 'cause ba shi ne plan ɗinta ba. Yanzu babu mai cin abincin nan sai ta fito. Duk abincin da ta yi insisting ba wa Mami shine poison. She is not that fool enough da za ta yi poisoning namu duka. Na san cin abincin abu ne mai haɗari, 'cause wane ya sani, everything can happen. Za ta iya sake plan ɗinta a koda yaushe, but this time around I'm sure ta yi making mistake wanda Mami ne kawai target ɗinta." Nadiya na rufe baki, Anisa na takowa zuwa dining area ɗin tana mai washe baki, tana mai faɗin, "Ba ku fara ci ba?" Anita dukansu suka kalla wanda yake ɗauke da ƙaramin bowl. A take kowannen su ya gane inda gubar yake for sure. "Ai abincin nan bashi ciwa babu illo ɗaya tamkar da dubu kamar ki yarinya ta." Papa ya faɗa yana mai danna ot ɗin cin ƙaniyar Anisa. Zama ji tana mai faɗaɗa murmushinta ta ce, "Allah sarki, ina can ina making wa Mami basisi ne." Dan al'adar musurika takan haɗa kir da hannunta ta kai masurukarta ta ci ita kaɗai. Karamar dariya Nadiya ce ta ce, "Ai kuwa baki je da yunwa yawuna ke yawo ba. Ba testing ne?" Yatsa Anisa ta karkaɗa ta ce, "No, wannan na mother in law ne, ke ma naki yana nan zuwa, zan miki mai daɗin gaske. Yanzu dai na Mami ne." Murmushi Nadiya ce tana mai ciro pin ɗin da ke kanta ta ce, "Abdallah, action." Tasowa Nadiya ce kamar za ta leƙa cikin basisi ɗin. Tana zuwa ta saka silver pin ɗin cikin bowl ɗin yayin da Abdallah ya riƙe ta gamgam. Wani irin black kick ta bashi wanda ya saka sa faɗawa yana mai riƙe cikinsa. Ciro pin ɗin Nadiya ce kamar kuwa yadda ta yi expecting ya zama baki, alamun akwai guba kenan a cikinsa. Tasowa Namir yana mai tafa hannayensa guda biyu ya ce, "Your game is over, Anisa Idris Meta. You've come to the end of the game. Ya kamata a ce mun yi miki rounding up tunda na ga alamun ba ma ki san inda za ki kai wasan ki ba." Cikin leda Nadiya ta saka pin ɗin tana mai faɗin, "Ai brother, baka san funny abin ba shine yadda ta zama fool gaban mu, tana tunanin ita kaɗai ta iya wasa. To ga iyayenki. Kisa dama Turawa sun ce two heads are better than one. Idan kina ganin ke assassin ce da ke kisa anyhow ba tare da tunanin haƙƙin rai ba, to ya kin ɗauki mission mai wahala, dan mu da kike gani ahali ne wanda babu wanda ya isa ya taka mu idan har muna da goyon bayan juna." Wata irin super Anisa ta ɗauko table knife ta saka daidai wuyan Mami kamar girmawar iska. Saka gurin tsinin ta yi akan wuyanta ta saka wata irin dariya ta ce, "Yes, kun samo lagona ne ta hanyar yaudara, amma sai me? Na san yanzu kun san wace ce ni, sannan menene ya kawo ni gidan nan. Wani babban abin da baku sani ba kuwa shine kiftawar ido zan iya karar da ahalin da kuke burgaga akai. Da yadda kuke tunani, wallahi na wuce nan. Dukkaninku ku haɗe min guri ɗaya. Idan ba haka ba, yanzu nan za ku rasa tsohuwar banzan nan. I won't think twice lokacin da zan saka wannan wukar cikin jijiyar nan mai motsi ta wuyanta. And trust me, ba za ta ƙara wani shura ba, za ta bakunci lahira." Ƙoƙarin matsawa gurin Papa yake, cikin fushi Nadiya ta riƙe sa tana mai ɗaga hannayenta sama ta ce, "Ki yi haƙuri, za mu yadda kike so." Alamu tai masu Namir da su matsa. Babu musu kowannen su ya matsa, suka haɗu ta gurin dining area yayin da Anisa ta ba mu ƙofar da za ta sada ka da falon baya. Rike Mami ta yi tsamtsam ta ce, "Ina jin daɗi idan na ga mutum a gabana jikinsa na rawa, sai na ji kamar an saka ni cikin aljanna. A yanzu ma abin da nake ji kenan, musamman idan na kalli wannan shege yarinyar Nadiya da ke ganin tafi kowa. Na ji kina da komai, ga kuɗi, ga family mai kyau, amma yau da kike ƙarƙashi na fa sai da na yi da ku. Sannan ina son ku sani, dole ku zaɓi wanda zai mutu, ko uwarku ko kuma mijin uwarku, dan dole guda ɗaya ya mutu." A lokacin da mahaifiya tana gadon mutuwa, bata gushe ba sai da ta sake jaddada min yadda Imam Faki da karuwarsa Umaima suka wulaƙanta ta, suka tozarta ta bayan ya mata fyaɗe. Zuri'ar gidansu suka juya mata baya, suka karyata ta, suka mata korar kare. A lokacin image ɗinku da reputation ɗinku ya fi na kowa ko? Ku gode ma Allah ni da na tashi zuwa muku da case ɗin fyaɗe ne, ban ɓata image ɗin gidanku ba a duniya, amma na ɓata na zuciyarku. Dariya Mami ta saka duk da yadda take jin wukar a wuyanta, amma bakinta bai mutu ba. Cike da tsana irin ta Samira ta ce, "Ban yi mamakin magana da kika faɗa ba wanda ta fito daga bakin Samira. Dama ai makaryaciya ce. Amma abin da ya fi bani mamaki shine yadda tana ƙoƙarin komawa gurin wanda ya halicce ta, amma sai da ta ɗora ma yarta gubar ƙarya da ta ƙwaryar da ta saba. Ban ce ki ji nawa ba, amma ina so ki sani babu wanda ya yi wa Samira fyaɗe sai dai ita da ta takura min rayuwar mu har Allah ya mana maganin ta." Danna wukar Anisa da ƙarfi wanda ya saka Mami saka wata irin ƙara, yayin da yaron da Papa suka yi ƙoƙarin tasowa, amma kowa ya tsaya sakamakon tsawar da Anisa ta daka, tana mai musu alamu da su koma su zauna inda suke. Kama jelar gashin Mami ta yadda aka yi wa all back ta ce, Idan Idan bakin ki ya sake faɗin sunan mahaifiyata, tabbas sai na baki mutuwar da baki zaki roƙe ni na kashe ki lokaci ɗaya ki huta. Duk wani makirci da iskanci da kika yi a lokacin yana tafin hannuna. Sannan ina son ki sani lokacin ki ya wuce, yanzu namu ne. Ko in ce nawa. Saboda ta yi tsagerar yarinyar da kike da ita yau tana ƙarƙashin iko na, saboda ina riƙe da weakness ɗinta. Cikin kwantar da hankali Nadiya ta ce, "What on earth do you want, Anisa? Me kike so a yi maki?" Nuna Nadiya ta da wuƙar ta ce, "Good question. Ina son mijin Umaima, baban babban munafikin nan, ya dawo da mahaifiyata budurcinta da rayuwarta da ta rasa. Idan kuma ba zai iya ba, sai ku zaɓa ko shi ko ita. Dole za a yi ɗaya cikin biyun nan, shine abin da nake so." Tasowa Nadiya ce tana dariya, wadda ta ɗauki Anisa da mamaki. Tafi Nadiya ta fara tana mai takowa inda Anisa take. Nuna ta Anisa ta fara da yatsa tana mai faɗin, "Kar ki kuma gangancin takowa kusa da ni." Murmushi Nadiya ce ta ce, "Idan na yi kashe mami, za ki kashe mami ba? To kashe ta mana in dai za ki iya." Sake danna wukar Anisa ta cikin ciwon da ta fara jiwa mami ta ce, "One step, Nadia, just take one step and I'm gonna kill this old hag." Kafin Anisa ta yi aune ta ji an kamo dukkan hannayenta ta baya an murɗe su. Da sauri Nadiya ta taro mami da ke ƙoƙarin faɗuwa inda take. Papa ya taso yana mai kiran sunan mami a kiɗime. Kallon Abdullah ya ce, "Maza Abdullah, je ɗauko first aid box." Da gudu Abdullah ya tafi ɗaukowa yayin da Namir ya saka sabon hanki ɗin da ke a aljihunsa gurin ciwon. Takawa Nadiya ce tana kallon yadda Anisa ke ƙoƙarin ƙwatar kanta daga hannun ƙatti biyun da suka rukunkume ta. Tafi Nadiya ta yi mai sound biyu a gefe ɗaya yayin da ta sake wani mai sound biyun a gefe ɗaya. Matsawa ta yi da Anisa tana mai ɗago haɓarta da hannu ɗaya. Ta yi wani sound na tausayi da baki ta ce, "Ya kika ga yadda na wasan ya juya?" Hannu ta ɗaga sama ta ce, "Allah sarki, kina tunanin za mu zauna ne akan hannun mu ki kashe miki wuce sai ka ce wasu kaji? You must be a fool idan har ko da sau ɗaya ne kin yarda da hakan. Duk gogewar ki baki kai ƙarfi da girman yan uwantaka ba. Kuskure da guda ɗaya kika yi wanda shine nuna min ke ba mutuniyar arziki ba ce tun farko. Dama I had my doubts, amma kika min clear a ranar da kika sake jaddada min mu agololi ne." Wata irin dariya Anisa ta sa ta ce, "Kina tunanin kin ci galaba a kaina ne? Na yadda kin same ni off guard, amma kuma bazan je prison ba. I refuse to go. Ba ku san ƙungiyar da na fito daga ita ba ko? Muna ƙarƙashin strong mafias wanda a yanzu idan na committing suicide sai sun wiping dukkan zuri'ar ku." Dariya Nadiya ta sa kafin ta ce, "Be my guest." Kafin Anisa ta farga, Nadiya ta ɗauke ta da mari, bata bari ta fito daga shock ɗin marin ba. Ta ɗauke ta da wani ta ce, "Wannan marin na disrespecting mami na da kika yi ne. Ɗayan kuwa na yi ma papa sharri ne." Ƙara mata wani sai ta ce, "Wannan kuma na yi ma amma na ƙazafi ne da kuma kawo yaron da baki cancanci kawo sa duniya ba. You are a disgrace to all mothers. Sannan ina so ki sani wannan karantun da zaki prison ta hannunmu sai na tabbata kin samu sentence na life imprisonment. Sannan mafiyan da kike takama da babu abin da suka isa su yi because you've messed with the wrong people. Ki ta addu'a kar su bibiye ki a can. Dan yanzu haka maganar su da kika fara an yi recording dan ba da hujja akan ki a kotu. Mada a court, Sasin, take her out." Har gaba aka saka mata a hannu yayin da matar da saka mata handcuff ɗin ta kaɗa ƙerarta. Cicewa ta tana mai kallon Nadiya ta ce, "Kafin na je prison ɗin sai na tabbatar na bar miki tukuici. Yaro na Mahmud, kila da ke aka yi DNA da za a samu positive result cause kaninki ne wanda na samu da ubanki Bilal ta hanyar zina." Tana kai ƙarshen magana ta juya ta ci gaba da tafiya tana mai kecewa da dariya. Wata irin juwa ta ƙwace ma Nadiya. Tana ƙoƙarin faɗuwa Namir ya tare ta, wasu irin hawaye ta ji suna mata yawo a kunci ɗaya bayan ɗaya. "Kamata ku kai ta kan kujera. Namir, ta yaya ya zama tukwici a gurinka bayan wanda take ikirarin ɗansa ne baki da alaka da shi?" Mami ta faɗa duk da tana cikin raɗaɗi. Haka nan ta ji kirjinta ya yi mata wani irin zafi, ba ta san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba. Babu wanda ya ce mata ta yi shiru, don ko da an ce ta yi shirin ma ba za ta yi ba. Haka nan ta gama ba tare da ta ce wa kowa komai ba ta wuce ɗakinta. A hakan nan ba tare da kowa ya ce komai ba suka wuce ɗakunan su inda mami ta saka mai aikin su ta kwantar da Mahmud tun da dama ana ba sa madara. Washe gari haka nan kowa ya tashi da abin da yake damunsa. Breakfast na kowa daban yayi a ranar, ba su suka tashi haɗuwa ba dukkan su sai wuraren ƙarfe 10. Nadiya ne ta fara magana inda take cewa, "Mami, Sasin ya ce an kai maganar Anisa kotu. Amma yanzu tana kulle, gobe idan Allah ya kai mu za a yi zama. Babu wani complication, za a yanke mata hukunci tunda akwai evidence sosai da yake pointing a kanta." Mami ta kama hannunta ta ce, "Karki damu Nadiya. Babu abin da ya haɗa ki da Bilal, karki ɗora ma kanki damuwar abin da Anisa ta faɗa miki. Anjibu ni da Namir da Abdallah da papanki za mu kai Mahmud gidansu gurin mahaifinsa." Kukan da take dannewa ne ya ƙwace mata ta ce, "Mami, still jinin sa ke yawo a jikina, shine ya silar kawo ni duniya. I'm pretending kamar komai is okay, amma it's not, cause a kullum idan na tuna jinin sa ke yawo a jikina sai na ji kamar na buɗe jikina na kwashe jinin sa. Amma miki kalli Mahmud fa, yaro ne bai ma san komai ba a duniya.
Ki kalla ta hanyar da aka same sa. Uwa ba ta gari ba, haka zalika uba. Har gwanda ni zan da ƙirji ne alfahari da samun uwa kamar ki. Kama hannunta mami ta, idanunta na zubar ƙwalla, ta ce, "Mami, dan Allah ki maida ma, kar ki maida ma Bilal Mahmud. Yaron abin tausayi ne, ko da za a basa shi ba yanzu ba. Dan Allah mami, na san da wuya, amma ki taimaka ki ba mu ƙanina mahaifiya ta gari da baya da shi." Shiru mami ce tana kallon Nadiya yayin da zuciya take ta karaya sosai. Hannunta ta ji Papa ya dafa ya saka ta ɗago ta kalle sa. Cikin kwantar mata da hankali ya ce, "Magana da Nadiya ta faɗa abin dubawa ne. Ni kaina tun jiya da maganar na kwana, we can adopt him kamar da Nadiya ta faɗa. Gidan Bilal ba gurin da innocent yaro kamar Mahmud zai zauna bane ba. Na tabbata we can give him a good life." Ƙwalla ce ta ciko idanun mami, tana mai kallon ta ce, "Ka karɓi yara na wanda ba kai ka haife su ba, amma ka ba su uba. Baka taɓa nuna ko da sau ɗaya ba akan kai ba nasu bane ba. Sannan yanzu za ka karɓi yaron mijina wanda ni kaina bani da alaƙa da shi? Shin wani irin zuciya ne da kai? Why are you this kind?" Kwantar mata da hankali ya ce, "Karki damu matata. Idan baya da alaƙa da ke, yana da alaƙa da Nadiya. Sannan karki manta Nadiya na daga cikin yara mafi soyuwa a zuciyata. Sannan shi da ɗa ai na kowa ne. Kika san wanda zai mana rana? Karki damu, daga yau Muhammad ya zama ɗaya daga cikin ahalinmu. Insha Allah za mu ba su kulawa kamar yadda za mu ba wa namu." Kuka Nadiya na rungume sa tana mai faɗin, "Allah ya baka aljanna mafificiya papa. Kai babban mutum ne mai babbar zuciya. Allah ya kula maka da zuri'arka ko bayan babu kai." Salamar da aka yi ta katse musu hanzarin su. A tarar baki ɗayansu suka kalli ƙofa, baban mai gadi ne ya shigo. Abdallah ne ya ce, "Barka baba, lafiya dai ko?" Wata lafiyar ce ta ƙaraso daga Cameroon. Ta masu ranar zamu kwana kusanci da ni a kashi na gaba domin jin wace irin lafiya ce wannan ta ƙaraso daga Kamaru. Mu kwana lafiya.